Barkanmu da sake dawowa. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura daga Makka ya koma Madina, kuma ya kafa daula ta addinin Musulunci. Bayan wannan kafa daula da aka yi, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara kusan 10 a garin Madina, kuma an samu sahabbai masu yawa, wanda Sheikh Yusuf Nabahani ya kawo mana a cikin wani littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya cewa an tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan duniya ya bar sahabbai ɗai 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 guda 124,000. Bayan an kafa wannan daula ta addinin Musulunci a garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya buɗe garin Makka, wanda lokacin mutanen Makka sun taho don su tari manzon Allah da yaƙi, amma da suka ga irin rundunar da manzon Allah ya taho da ita, ba su iya tarar manzon Allah ba saboda adadin da manzon Allah ya taho da shi na sahabbansa. Bayan manzon Allah ya shiga garin Makka, Allah kuma ya halatta wa manzon Allah ya yaƙi a garin Makka na sa'a guda. Waɗanda suka cusguna wa manzon Allah, suka hana shi zama lafiya a garin Makka, suka yi masa abubuwan da suka yi masa wanda mun ji a baya, sai da aka zo aka kamo su ɗaya bayan ɗaya a ɗaure, a ankwa, a sarƙa, aka kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaure, aka zube su a gaban manzon Allah. Amma saboda girma da karamci da kuma ɗabi'u magirmama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai da ya fara ma tambayar su ya fara yi, ma tazunnuni anni fa'ilun bikum, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Saboda yau gashi Allah ya bani ƙarfi, Allah ya bani gwamnati, Allah ya bani magoya baya, Allah ya bani makamai, Allah ya halatta min ma in zo in yi yaƙi a garin Makka na sa'a guda tare da alfarmar garin Makka. Gashi kuma an kawo ku a ɗaure a gabana. Amma manzo Allah sai tambaye su, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan aikata muku? Su kansu mutanen Makka sai suka ce wa manzon Allah, khairan, alkhairi muke zato zaka aikata mana, akhun karim wa Ibnu akhin karim, mun san kai dan uwanmu ne mai girma, kuma mun san kai dan dan uwanmu ne mai girma. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dube su tare da irin wannan abin da suka yi wa manzon Allah a baya, amma saboda haƙuri da jimiri irin na manzon Allah da hali na girma abun koyi ga kowa da kowa, sai manzon Allah ya ce, izhabu fa antum tulaqa. Manzon Allah ya ce, ni ina gaya muku irin abin da dan uwana annabi ya gaya wa ƴan uwansa, la tathriba alaikumul yau, ba wani matsala a tattare da ku, ba wata damuwa a tattare da ku, babu wani laifi a tattare da ku, ku je baki ɗayan ku, na yafe muku, kuma ku saka ku ne. Wannan yana nuna mana girman ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haƙuri da kuma jimiri, wanda ya wajaba akan dukkanin musulmi ya kalli wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya kwaikwaye sa a cikin irin ɗabi'un nan magirmama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake nuna mana girman wato hali, girman ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa haƙurin nan duk abin da haƙuri ya shiga ciki to nasara ce take biyo bayansa. Duk inda aka yi mutum wani abu ya sa haƙuri a cikin wannan abin, sai Allah ya bashi nasara. Ga kyakkyawan misali manzon Allah ya bamu, shi kaɗai ya fara kira, amma sai gashi manzon Allah ya bar duniya ya bar magoya baya guda 124,000. Bayan nan addinin ya rinka yaɗuwa, ya rinka yaɗuwa, yanzu duk duniya babu inda ake la ilaha illallahu ba tare da ana haɗawa da Muhammadu Rasulullahi ba. Wannan haƙuri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo haka, wanda ya wajaba a cikin rayuwarmu mu ɗabbaka wannan haƙuri. Duk abin da aka yi mu kalli yaya rayuwar manzon Allah a matsayinsa na wanda ya fi kowa girma a wajen Allah, amma ya yi haƙuri, to mu ma ya wajaba a kanmu mu yi haƙuri. Jama'a, yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai baiwa ne. Lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kyauta ta ƙasaita, kyautar da tun ranar da manzon Allah ya ta har yau ba a ƙara irin wannan kyautar ba. Akwai mutum guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ta bashi raƙumi ɗai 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 guda 100 a lokaci ɗaya. Raƙumi 100 a lokaci ɗaya. A zamanin da manzon Allah yake rayuwa, babu wani abu mafi girma mafi daraja a ababen hawa da buƙatun yau da gobe kamar raƙumi. Manzon Allah ya dubi mutum guda ɗaya shi kaɗai ya ba shi raƙumi ɗai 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 guda 100. Wannan mutumin sai da ya samu kaɗuwa cewa a duniya akwai wanda zai iya wannan kyautar kuma ga mutum ɗaya. Yana cikin wannan tunani manzo Allah ce a ƙara masa raƙumi guda 100.
A wannan lokacin a take anan aka ƙara masa raƙumi guda 100. Wannan mutumin sai da ya ji cewa da gaske ne ko da gangan ne, a bacci ne ko kuma a farke ne. Yana wannan tunanin manzo Allah ce a ƙara masa raƙumi guda 100, suka zama raƙuma guda 300 a lokaci ɗaya. Wallahi tun ranar da manzon Allah ya wannan kyautar har yau ba a ƙara irin wannan kyautar ba. Ba ina nufin cewa babu masu kyauta ba, a'a, akwai masu kyauta, amma kyauta ɗaya a lokaci ɗaya ta raƙumi guda 300 kuma ga mutum ɗaya shi shi kaɗai, tun da annabi ya wannan ba a ƙara irinta ba har yau ɗin nan. Wannan mutumin sai da kansa ya buga, ya wullar da raƙuman kawai ya shiga cikin mutane yana ya ƙaumi aslimu, ya jama'a, ya mutane, ku sallama wa annabi Muhammad, fa innahu yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kyauta, kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsananin kyauta ne, kuma shine wanda idan ka zo ka ce ya baka zai baka, idan ka dawo zai baka, in ka ƙara dawowa zai baka, a karo na huɗu ma in ka zo zai baka, karo na biyar ma idan ka dawo zai baka, in zaka tafi ya ce gobe ma ka dawo, in ka dawo zan ƙara baka. Manzon Allah bai taɓa gajiyawa da bayarwa ba. Ba a taɓa roƙon manzon Allah, la yus'alu shay'an illa a'tahu, ba a taɓa roƙon manzon Allah wani abu ba face sai manzon Allah ya bayar da wannan abu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya inganta wani bawan Allah ya zo ya ce manzon Allah ya bashi, manzon Allah ya bashi, ya ƙara dawowa ya ce manzon Allah ya bashi, manzon Allah ya bashi. Da ya ƙara dawowa sai ya tarar a lokacin babu abin da za a bashi. Amma saboda kyauta irin ta manzon Allah da ba a taɓa roƙa ya bayar bai bayar ba, sai manzon Allah ya ce ka je ka ci bashi, idan wani abu ya zo ni zan biya wannan bashin. Ka je ka ci bashi, ni zan biya wannan bashin. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yana zaune sai ya ga cewa kamar akwai ɗorawa kai, tunda ya zo an bashi, ya zo an bashi, ya zo an bashi, yau tunda ya zo babu abin da za a bayar ya haƙura mana. Sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulullahi, Allah fa bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Tunda ya zo ka bashi, ya zo ka bashi, yau ya zo shi ma ya haƙura mana ya tafi. To manzo Allah sai kamar bai ji daɗin Sayyidina Umar da yi wannan maganar ba. Sai yanayin fuskar manzon Allah ya canja. Su kuma sahabbai suna gano idan manzon Allah an yi wani abu wanda manzon Allah bai so abin ba, suna ganewa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wani daga cikin mutanen Madina sai ya gano cewa manzon Allah bai so Sayyidina Umar yayi wannan furci ba. Kawai sai ya zaburo ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ciyar ka bayar, kada ka ji tsoron talauci daga ma'abocin al'arshi, Allah zai ta baka. Nan da nan sai aka ga manzon Allah yana walwala, yana jin daɗi, har manzon Allah yana cewa bi zalika umirtu, da wannan Allah ya umarce ni. Da haka manzon Allah mai tsananin kyauta ne, manzon Allah mai bayarwa ne. Masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in ka zo zai baka abinci, ya baka na cefane, ya baka fili, ya baka gida, ya baka rigar sawa, kuma bai taɓa gajiyawa a cikin kyautar da yake ba, domin manzon Allah shine mafi karamcin mutane da idan ka zo gidansa za ka samu karamcin da a gidanka ma ba za ka sami irin wannan karamcin ba. Shugabanmu sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kyauta ne, kamar yadda ɗaya daga cikin masu littafin salati shahararre a duniya shine Dalailul Khairat yana faɗa cewa a kyautar manzon Allah ya ce wata da'alat inda judi yaminihil gama'im wal bihar, ruwan sama da yake sauka marwaci ne akan yadda tafin manzon Allah yake ba da kyauta, domin ruwan sama ba ko ina yake shiga ba, amma kyautar manzon Allah babu inda bata je ba. Annabin nan namu sallallahu alaihi wasallama mai kyawawan ɗabi'u ne wanda ya wajaba akan kowa da yake so ya zauna da Allah lafiya ya kwaikwayi ɗabi'un nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kwaikwaita ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, inda muka samu tuntuɓe Allah ka yafe mana, inda muka yi daidai kuma Allah ya karɓa mana. Muna fatan alkhairi ga dukkanin masu kallon mu cikin wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.